Da godiya da kirari sun tabbata ga Allah, tsira da aminci su tabbata ga annabin rahma, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi tafarkinsa har zuwa tashin alkiyama. ‘Yan uwa musulmi, hadisi ya tabbata a cikin Musnad Imam Ahmad da Sunanin Nasa'i daga hadisin Bara ibn Azib radiyallahu ta'ala anhu. Annabi Al-Bara ibn Azib yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarce mu da mu tona wato gwalalo, rami da za mu yi mu kiyaye birnin Madina da shi. A wannan lokaci muna cikin haƙa sai muka ci karo da wani falalan dutse wanda muka kasa fasa shi. Saboda haka sai suka kai kuka gurin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama na wannan dutse da suka kasa fasawa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya cire mayafinsa ya ajiye, ya shiga cikin wannan rami ya ɗauki wato gatari na haƙa, yadda ya ce bismillah ya daki wannan dutse, inda nan sai ɗaya bisa ukun wannan dutse ya fashe. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kabbara ya ce Allahu akbar, haƙiƙa an bani mabuɗan Sham, wato ƙasar Sham. Ya ce wallahi daga wannan wurin da nake tsaye ina hango manya-manyan gine-gine na alfarma da ke wannan gari. Sannan ya sake ɗaukan wannan gatari ya sake dukan wannan dutse, sai sulusinsa ɗaya bisa ukunsa ma sai ya tafi ya fashe. Annabi ya kabbara ya ce wallahi an bani mabuɗan Farisa, kuma daga wannan guri ina hango Almada'in, garin Mada'in, ɗaya daga cikin manya-manyan garuruwan Farisa, ce to daga wannan wuri ina hango su, kuma daga wannan wuri ina hango katafaren fadan nan fara ta ainihin sarkin Farisa. Sannan ya sake ɗaukan wannan gatari ya sake dukan dutse, dutse ya ragargaje ya fashe gaba ɗaya. Annabi ya yi kabbara ya ce to an bani mabuɗan sana, an bani mabuɗan Yaman, kuma daga inda nake tsaye ɗin nan ina hango ƙofofin shiga babban birnin Yaman, Sana'a. Wannan darasi ne ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake bawa al'ummarsa. Darasi ne yake bawa al'ummarsa na cewa duk yadda al'amari ya tsananta, duk yadda al'amura suka ci kurkuɗe suka yi tsanani, to mu ci gaba da sanya rai, mu ci gaba da sa kyakkyawan fata a zuciyarmu, kada mu ɗebe ƙauna, kada mu ji cewa shikenan komai ya zo ƙarshe, komai ya ƙare. A'a, mu sa rai cewa akwai nasara a gaba, akwai rinjaye da za mu samu a gaba, akwai mafita da Allah zai nuna mana a nan gaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya musu cewa an bashi mabuɗan Sham da Farisa da kuma Yaman. Waɗannan gurare duk suna ƙarƙashin manya-manyan ƙasashe na duniya a wancan lokaci, ƙasashen da Larabawa ko mafarkin tunkararsu da yaƙi ba sa yi, domin ba za a taɓa haɗa ƙarfin Farisa da Rumawa da na Larabawa a wancan lokaci ba, ko kusa ko kaɗan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗar cewa an ba shi mabuɗan waɗannan garuruwa, wato Allah ya ba shi nasara da zai ci waɗannan manya-manyan garuruwa da yaƙi a daidai lokacin da maƙiyansa suka yi wa Madina ƙawanya, suka zagaye shi ta ko'ina. Iz ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa iz zaghatil absar wa balagatil qulubul hanajir wa tadhunnuna billahi dhununa. Lokacin da suka zo musu ta ko'ina, ta sama ta ƙasa, suka yi wo ganganku, suka yi taron dangi domin su zo su gama da Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. A daidai wannan lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam ana cikin haƙa gwalalo wanda za a yi rami a kewaye garin Madina da shi, ta yadda makiya ba za su iya haurowa su shigo musu ba. Ana cikin wannan hali, zukata na cike da tsoro, da Allah subhanahu wata'ala ya ce tsoro har ya zo maƙoshi, wato mutane sun girgiza saboda tsoro, makiya masu adadi ba iyaka sun kewaye su. A daidai wannan lokacin Annabi yake sa musu wani buri na cewa za su cinye manyan ƙasashe da yaƙi, za su ci ƙasar Rumawa da yaƙi, za su ci ƙasar Farisa da yaƙi. Wannan ba ƙaramin darasi ba ne ga kowane mumini cewa kada ya fitar da rai, duk yadda ya ga al'amura sun tsananta, duk yadda ya ga abubuwa sun wahala, sun wahalar, to kada ya fitar da rai. Ya sani cewa alkawarin da Allah ya masa na cewa matuƙar zai riƙe addininsa, zai ƙanƙame addinin musulunci, Zai aiki da littafin Allah, zai aiki da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, zai yi dan Allah, to babu shakka yana tare da nasara. Allah shi yake cewa shine wanda ya aiko manzansa bil huda da shiriya, shine ilimi mai amfani, wa dinil haqq, ya aiko shi da addini na gaskiya, shine kyawawan ayyuka, li yuzhirahu ala ad-din kulli, dan Allah ya bashi fifiko da rinjaye akan kowane addini, walau karihal mushrikuna, koda mushrikai ba sa so. Allah ya faɗi wannan magana bayan ayar da ta gabaci wannan aya. Allah yana cewa suna son su ga sun bice hasken Allah da bakunansu. Allah kuma ba zai yarda ba sai ya cika haskensa ko da kafirai ba sa so. Wato akwai waɗanda ba sa son su ga hasken Allah ya ci gaba da haskawa, ba sa son su ga mu'minai suna tafiya cikin hasken Ubangiji, ba sa so su ga rayuwarsu tana cikin haske. Allah ya ce to amma sai Allah ya cika wannan hasken ko ba sa so. Iradar Allah tana gaba da iradar kowane mutum, kowane mahaluki. Allah da ya faɗi cewa ga abin da suke so su ga cin bice wannan hasken na musulunci, sai ya ce shi ne ya aiko manzansa da shiriya. Yana gaya mana cewa wannan abu da suke so su yi ba zai yiwu ba, burinsu ba zai cika ba, buƙatarsu ba za ta biya ba. Allah subhanahu wata'ala shi ne ya aiko manzan, da haka shi ne mai aiken, shi zai kuma kare wanda ya aiko, aiken nashi ne kuma shi zai ba wa aiken da ya yi nasara da galaba. Huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kulli. Allah yayi wannan aike dan ya zamo aiken da yayi na musulunci ya rinjayi kowane addini. Wani alkawari na Ubangiji, Ubangiji ko baya saba alkawarinsa. Ana son mumini a koyaushe ya yarda da alkawarin Ubangiji, ya yi ƙoƙari ya cika sharuɗan da Allah yake so ya cika. Allah subhanahu wata'ala yana cewa wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Kada ku yi rauni, kada ku yi bakin ciki. Allah ya ce ku ne a sama matuƙar kun kasance mu'minai. Sharaɗin guda ɗaya ne, mu riƙe imaninmu, mu riƙe yardar da muka yi da Allah subhanahu wata'ala, mu gasgata alkawarinsa. Allah baya sabawa alkawari, inna Allah la yukhlifu al-mi'ad. Allah baya saba alkawari. Allah idan yayi alkawari ga mu'minai yana saba musu, yana cika musu, cewa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Allah ce haƙƙi ne da muka ɗauka, muka ɗora wa kanmu, mu taimaka wa mu'minai mu ba su nasara. Saboda haka duk abin da yau muke gani na yadda duniya manya-manyan kafirai da manya-manyan ƙasashen duniya suka yi wocin cirindo, suka haɗa baki da ƙarfi da ƙarfe akan sai sun ga sun rusa musulmi a duk inda suke, sai sun lalata musu rayuwa, sai sun ƙarar da su. Wannan aiki da suka ɗauko wa kansu da Allah suke, kuma Allah ba zai ba su nasara ba. Za a shiga cikin damuwa, za a ga baƙin ciki, za a yi rauni, to amma a sani cewa nasarar da Allah ya alkawari sai ta tabbata. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa sai Allah ya ɗaukaka wannan addini, sai ya shigar da shi kowane gida, birni da ƙauye, mutum ya so ko ya ƙi, da ƙarfi ko da ƙasƙanci sai ya shiga. Saboda haka wannan alkawari da Allah ya yi, mu a wajenmu musulmi babu wani alkawarin da ya kai na Allah, babu magana da ta kai tashi. Wa man asdaqu min Allah qila wa man asdaqu min Allah haditha. Wa ya fa Allah magana ta gaskiya? Wa ya fa Allah zance na gaskiya? Babu shi. Saboda haka maganar Allah da ya faɗa cewa shi ya aiko annabi da gaskiya, ya aiko annabi da addinin gaskiya, kuma sai ya ba shi rinjaye akan kowane addini, ko da kafirai ba sa so. To yadda suke nuna ƙiyayyarsu da gabarsu da irin abin da suke nuna mana na rashin adalci, ganin cewa Allah ya ba su wani abu na duniya, ya'lamuna zahiran min alhayatid dunya, wannan zahirin rayuwar duniyar da suke ganin sun sani, wannan ba zai sa mu mu cire ƙauna daga cikin zuciyarmu ba, ba zai sa mu ji wato wani yanayi na ƙasƙanci ba. Mun san cewa wanda yake tare da Allah yana tare da nasara, yana tare da galaba. Mu ci gaba da karantawa zuciyarmu, mu ci gaba da wato zantar da kawunanmu cewa dukkan wannan bala'i da muke gani da tashin hankali da kashe-kashe da zubar da jini da rashin kwanciyar hankali da ake ta fama da ita a ƙasashe na duniya, musamman ƙasashen musulmi, a duk inda ka ji tashin hankali da kashe-kashe, to za ka samu a yanzu in ka juya ka duba za ka ga musulmi ne, ƙasa ce ta musulmi. Abin da yake faruwa a Siriya na kashe-kashe da ake ta yi, musulmi ake kashewa. Daga shekara ta 2011 zuwa yau, An kashe sama da mutum miliyan 1. Sama da mutum miliyan 1 an kashe a Syria, banda waɗanda aka raba su da matsugunansu suka zama 'yan hijira a wasu ƙasashe, banda waɗanda suka jikkita, suka nakasa, suke cikin wani mawuyacin hali. An talauta ƙasar, an lalata ta, an rushe ta, an yi raga-raga da ita. Abin da yake faruwa a Yaman, ƙasa ce ta musulmi, ita ma an kashe adadi ba a san iyakarsa ba, an jigata wasu, an rusa gidaje, an bazama wasu sun shiga duniya. Abin da yake faruwa a Libya, abin da yake faruwa a wasu ƙasashe da ba na musulmi ba, amma kuma akwai musulmin da ake ganawa azaba, irin Myanmar, irin India, irin China. Duk wannan jarraba ce ta Ubangiji, domin Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa mu koma ga addininmu. Duk sanda wannan jarraba ta zo, to mukan koma ga addini, mukan koma mu riƙe addininmu. Abin da yake faruwa ga mutanen Gaza a yanzu, mutanen Falasɗin, da irin ruwan lugudan wuta da ake musu a kullum ba dare ba rana, kuma ana kashe yara da manya da yara da tsofaffi da mata, waɗanda su aka fi kashewa. A zuwa yanzu an kashe sama da mutum 10,000, yawancinsu yara ne ƙanana da mata, wanda duka jarraba ce daga Allah subhanahu wata'ala. Kuma Ubangiji subhanahu wata'ala yana yin wannan domin a samu shahidai daga cikinmu, kuma Allah subhanahu wata'ala ya ware na gaskiya, ya ware kuma na banza. Jarrabar da Allah ya wa ƙasashen musulmi na shugabanni marasa gaskiya, marasa adalci, marasa tsoron Allah, waɗanda suke mara wa maƙiyan baya akan abin da ake yi, wanda duka jarraba ce. Muna da tabbacin cewa nasara tana tare da musulmi, tana tare da muminai. Komai ya za su yi, addini ba zai tsaya ba kuma zai ci gaba. Allah subhanahu wata'ala ya ɗora mu akan maƙiyanmu, Allah ya ba mu iko akan su, Allah ya nuna mana, Allah ya nuna musu manya-manyan al'amuran ƙudurorinsa. Allah subhanahu wata'ala ya musu kamu kamu na mabuwayi mai iko. Allah subhanahu wata'ala ya gyara mana zukatanmu, ya gyara mana imaninmu. Allah subhanahu wata'ala ya sanya tsoron Allah a cikin zukatan shugabanninmu, ya sa musu tsoron Allah, ya dawo da su kan tafarki, ya sa musu tausayin talakawansu da tunanin tsayawa gaban Allah subhanahu wata'ala gobe kiyama. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.